مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفاع.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Litinin ta ƙarshe a watan Sha'ban, bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Yana yi wa sati na gaba imma ya zama 30, sai ta zama ita ce ta ƙarshen ƙarshen kenan. In kuma an ga wata, sai ya zama sati mai zuwa 1 ga watan Ramadan. Allah mai girma ɗaukaka ya sanya muna daga cikin wanda za su azumci Ramadana imanan wa ihtisaba. A karatunmu daga nan Masjidu Alhaji Musa Mai Gado rahimahullah, mun kassase wannan satuttuka guda biyu, da wancan da wannan, akan hadisan azumi, ahadithu siyam, hadisan azumi. To yana daga cikin hadisai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwadaitar, akwai ciyar da mai azumi. Ciyarwa umuman Allah ya kwadaitar a kanta, ko kana azumi ko baka azumi. Yanzu mu ɗauki wasu ayoyi, sai kuma mu zo mu ɗauki wasu hadisai tare da hadisin Zaid ibn Khalid al-Juhani, shine jagaba a cikin babin ke. Shi yana kwadaitarwa ne musamman a ciyar da mai azumi. Zaid ibn Khalid al-Juhani ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man fattara sa'iman, man fattara sa'iman, duk wanda zai ba mai azumi abin buɗe baki. Kaga sa'iman, imma ya zama babba ne sa'iman, ko ƙarami ne sa'iman, namiji ne sa'iman, mace ce sa'iman, ko ma wani yare ne. Man fattara sa'iman, to kana lahu mithlu ajrihi, kana da kwatankwacin ladan wannan mai azumi. In za a ba shi lada miliyan, to kai ma kana kan fato lada miliyan a baka. Ghaira annahu la yunqasu min ajri as-sa'imi shay'un, ba tare da shi mai azumin an rage mai wani abu cikin ladan shi ba. Hadisin Imamu At-Tirmidhi ya rawaito kamar da ya rubuta a nan, hadisi na 807. Sannan Imamu Nasa'i ya rawaito shi a cikin As-Sunan al-Kubra, da Ibnu Majah a cikin Sunan, Ibnu Khuzaima a cikin Sahih, Ibnu Hibban a cikin Sahih. Kuma Tirmidhi ya ce hadithun hasanun sahih. Idan muka ɗauki wannan hadisin ya zama akan kanun karatunmu na yau gaba ɗaya, man fattara sa'iman, kaga ana kwadaitar da mu akan ciyar da masu azumi, musamman irin wannan yanayin da muke ci. Man fattara sa'iman, duk wanda zai ba mai azumi abinci, ya bashi abin da zai buɗe baki da shi, to kana lahu mithlu ajrihi, Kana da kwatankwacin ladan mai azumi. To kaga ka ba mutum ɗaya, ladan mutum ɗaya. Ka ba mutum 10, to za a tattaro maka ladan da kin mutane 10 ne. Ga naka ladan, kaga ka tashi da ladan mutum 11 ke. Idan mutum 100 ne, to kaga ka sake samun kayan upgrading darajar ka gurin Allah ke. Idan mutum 200 kai programming tun daga farkon Ramadan, kullum za ka ciyar da mutum 200 biyu biyu biyu. To kaga ka ma kanka. In ka yi ya Alhaji, in ka yi ka ma kanka. In ya yi can, maybe zai iya ji, in ya yi ya ma kanshi. In kun yi kun ma kanku. In na yi na ma kaina. Man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajrihi. Kaga ana kwadaitar da mu akan ciyar da mai azumi. Ghaira annahu la yunqasu min ajri as-sa'imi shay'un. To dole kai da aka ciyar da kai, yau akwai abubuwan da ya kamata ka faɗa, addu'o'i da ya kamata. Yanzu da farko ka yi buɗe baki a gidan wani, to sai ka yi addu'a: aftara indakum as-sa'imun, aftara indakum as-sa'imun, wa akala ta'amakum al-abrar, wa sallat alaykum al-mala'ika. Duka duka kaga kalmomi abubuwa uku ne. Aftara indakum as-sa'imun, aftara indakum as-sa'imun, aftara indakum as-sa'imun. Na biyu, wa akala ta'amakum al-abrar. Sai na uku, wa sallat alaykum al-mala'ika. To sannan kai bako ne, ya kamata sai kai wata addu'a daban kuma, shine Allahumma barik lahum, addu'a da albarka, Allahumma barik fi ma razaqtahum waghfir lahum warhamhum. Wannan ita ce du'a'u dhaifi li sahibi ta'am, du'a'u dhaifi li sahibi ta'am. Kaga zaka yi wancan aftara indakum as-sa'imun, sai kuma ka ƙara mai da wannan. To yana da kyau ya kasance mu lizinci addu'o'i. To kaga wannan hadisin yana kwadaitar da mu akan me? Ciyarwa. To mu fara ɗaukan ayoyin Qur'ani da suke umarni da ciyarwa, sai mu zo mu hada su da wannan hadisan. To sai mu sake komawa kuma hadisan azumi in lokacin ya kai ke. Daga cikin ayoyin da Allah ya kwadaitar akan azumi, akan ciyarwa, kaga Allah ce falaqtahamal aqaba. Wannan ciyarwa yana daga cikin siffofin 'yan dama, 'yan dama kuma su ne aljanna. Ulaika ashabul maimana, 'yan aljanna ke. To falaqtahamal aqaba wa ma adraka mal aqaba, fakku raqaba. E ka yanta bawa, aw it'amun, ko kuma ka ciyar, fi yawmin dhi masghaba, a yanar da yake akwai tsananin yunwa, kamar irin halin da wasu suka fara shiga kenan a ƙasar mu. Aw it'amun, ciyar, fi yawmin dhi masghaba, a cikin ranar da take mai tsanani na yunwa, ɗauka ka bayar da abinci. To wa za a bawa? Ce yatiman. Yanzu akwai tarin marayu wanda ba san yadda za su yi ba, sai dai sun dogara kawai ga Allah. Maybe babar ce kawai take buga-buga, maybe wanke-wanke ma take yi a gidan alhaji, kuma alhaji sai ɗauki 2,000 ya bata, saboda ba shi da kirki. 2,000 bana bata 3,000. To da take iya samu sosai irin shi ne 5,000 ɗin. Eh, 5,000 ya yi yawa ba. Ita ce za ta yi wanke-wanke, ita ce za ta ja ruwa, ita ce ma har za a haɗa mata da wanki. Mutumin Najeriya mugu ne wallahi. Ai mugu ne. Ka ji ba, yanzu a Saudiya ne wannan kuɗin da za ta samu ya kake gani? A ce wai an haɗa mata da menene da wallahi za ta samu kuɗi mai yawa. Kama ka je a Najeriya sai ba ta 2,500. Wani watan ma sai zo a ba ta 1,000. 1,000 ma ba za a cika ba sai wani watan carry over. Mutumin Najeriya ba tausayi ba. Akwai masu tausayi, amma dai mafi yawancin mu gaskiya sai a hankali. To kaji yatiman za maqraba aw miskinan za matraba. Kaga yanzu asusun marayu ko asusun da za a sa ya kamata asusu ne guda biyu. In an ce asusun marayu, to kuma sai a sa asusun abokanan marayu. Su waye abokanan marayu?
Miskinai. Kaji Allah ya haɗa su a guri ɗaya. Yatiman za maqraba, sai ce au miskinan. Duk wanda aka samu, domin ya ce au yatiman za maqraba au, yau ba samu yatiman ba sai a ba ɗauka bawa miskini. To aya ta biyu, summa kana min alladhina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhama, ce ulaika ashabul maimana. Wanda su ne ‘yan dama, mana ‘yan dama su ne ‘yan aljanna ke. To za mu ji ayoyin da su mana fashin baki, oke, ‘yan daman nan su ne ‘yan aljanna. Aya ta biyu, wa yutimuna at'ama ala hubbihi. Anan kuma sai Allah ce miskinan. Kaga yanzu miskini ya ma wa maraya uba take. A can an fara ambata maraya, nan kuma sai aka fara ambata miskini dan a nuna maka yana da muhimmanci. Wa yutimuna at'ama ala hubbihi miskinan, ce wa yatiman wa asira, kamamme da aka kama shi saboda ya saci kaza. Ya kai Najeriya, mutumin da ya saci kaza shi ne ake daurewa, amma mutumin da ya saci miliyoyi shi tintini an ba da belin shi. Sai ce to ko ka kawo 5,000 ko ka zauna a nan gidan wata 6, 5,000 ko wata 6. To maybe kuma an kama shi ba wanda ya sani kwata-kwata. To maybe haka zai kare wata 6 akan 5,000 ko 4,000. To kaga sun cancanta lalle a tallafa musu. Tabbas akwai mutanen banza a gurin, amma akwai na kirki kuma. Ko shugaban majalisar malamai shekarun baya, me faru da shi? To kaga akwai irinsu irinsu. Dr. Nazifi me faru da shi? Akwai mutanen kirki, sannan kuma akwai na banzan. Duk wanda kake nema dai akwai shi a gurin. To kar ka ce a to ai duka barayi ne, duka yan fashi ne. A'a, ina. Aka samu akwai malamai, akwai mahaddata, masha Allah, akwai masanan fiqh ga su. Annabi Yusuf me faru da shi? Shi ma me ya aka sa shi a prison? Kaga akwai masu wanda ake musu kazafi. To lalle wannan mutane uku sun cancanci a taimaka musu. Wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. To kai alhajin zaka ce inna ma nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba ma neman sakamako ko godiya. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Kaga ciyarwa kenan hanya ce direct zuwa aljanna. Aya ta biyu. Aya ta uku dangane da ciyarwa, Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana siffa ce ta masu tsoron Allah. Allah ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Allah ya kadhimin al-ghayza, su ne masu haɗiye fushi, wal 'afina 'anil nasi, kuma su ne masu ma mutane afuwa, wallahu yuhibbul muhsinin. To kaga wannan aya ita ma tana kwadaitar da mu akan ciyarwa, kuma ciyarwa hanya ce ta zuwa aljanna. Mu sake duba Alif Lam Mim, zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Kaga Allah ce Qur'ani shiriya ne ga masu tsoron Allah. To su waye masu tsoron Allah? Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum, Allah ce yunfiqun. Kaga ciyarwa kenan siffa ce babba ta masu tsoron Allah. Kuma an shar'anta mana Ramadana ne dan me? Dan mu samu tsoron Allah. To sai zama kawai Ramadana ya zo har ya wuce baka ciyar da komai ba. To kaga kenan kaman baka yi achieving tsoron Allah ba ke. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Aya ta biyar, Allah ya sake gaya mana cewa masu tsoron Allah suna ciyarwa. Ka duba, laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina. Abu na shida sai wa atal mala ala hubbihi, kuma ka ɗauki dukiya ka bayar. Kana son dukiya, to waye cancanta a bawa? Sai Allah ya gaya mana Mutum shida kuma a nan, mutum shida. Sai ce zawil qurba wal yatama. Okay, kaga yatama sun sake overtaking ga miskinai, amma dai suna nan kud da kud ne. Zawil qurba, makusantanka. Ka kar ka manta da wani babbanka fakiri, wani kawunka fakiri, bayan da iya jarin shi ya kare, ba sai yana ta zuwa gidanka mai alaci. A'a, ɗauki maƙudai ka bashi, musamman sun fitar da zakka, sun fitar da zakka a Ramadana. To zakkar taka nawa ce? Kana da miliyan 40, zai zama divide by 40, miliyan 1 ne ke. To mabukatan suna da yawa, ba su da yawa, ka yi ƙoƙari dai ka bashi wani abu mai ma'ana. Yanzu ka bashi kamar 250,000, ƙarewa za ta yi tintini. In je sai ɗan sai shinkafa, man gyaɗa, aka je aka yi refilling gas, sai ka ji fa kuɗin fa ya ɗan biya kuɗin NEPA, shi kenan fa kuɗin ya ƙare. A ce to ai ba na baka zakka ba, to nawa ka bani zakka? Na baka zakka, nawa ka bani zakka? Zakkan 250,000 ne. To in ka mai lissafi ya ce ai wannan cefanen kwana biyu ne kawai ya ƙare. To kaga ba shi kamar 500,000, yawwa, 500,000, miliyan 1. To ma maybe in Allah ya sa mu kuɗin albarka, kaga masha Allah zai iya haɓakar da shi. To zawil qurba a nan su ne first, wal yatama su ne second, wal masakina wa ibn as-sabili was-sa'ilina, sai ce wa fir riqabi. Sai aka ambata mana mutum shida. Kaga hadda as-sa'ilina, wanda zai zo ya buga maka ƙofa, ya wallahi tallahi yau zai fita ne, wallahi tallahi ba komai, wallahi tallahi menene menene. To ba har mu ma ba na zuwa gurin mu ba, ana ganin mu wai muna shiga mota ana ce innal hamdalillah, an ɗauka kuɗi ne ake tara mana sosai. Wannan sai zo da bukatun shi, wancan ma ya zo da bukatun shi, wai da Allah shi yanzu yana buƙatar abinci. Ce okay, to in akwai sai a ɗauka bashi. Wasa'ilina sun cancanta. Kuma har kaga mutum yanzu ya zo ya yi roƙo, to maybe ya shiga cikin matsatsi ne, in dai bai saba ba. Ai wace to da Allah taimaka mai, to akwai dai abin da ya faru. To sai ya ci gaba, wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Kaga muttaqun suna ciyarwa ke. Daga cikin siffar da nake so shine wa atal mala ala hubbihi. Da wannan Allah ya gaya mana su muttaquna suna ciyarwa. Ga aya ta 6, Allah mai girma da kuka ce a suratul Layli, fa anzartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa alladhi kadhdhaba wa tawalla. Yace wa sayujannabuha al-atqa. Me yake yi? Alladhi yu'ti malahu yatazakka. Kaga talaka yanzu suna buƙatar tallafi sosai. Ba irin tallafin gwamnatin tarayya za a ce 20,000 20,000, ba irin wannan ba. Wannan za a ce useless. An salwantar ɗin ma ce 20,000 20,000 ko 5,000 5,000, kama an ɓata kuɗin ne kawai. Wanda a ɗauka ba wanda za su amfana. Yawwa, a ɗauka ba wanda zai amfana. Amma 20,000, 5,000, 15,000. Ko wai zan raba zakka, za ka samu yanzu sabon abin da wai zan raba sadaka. To duk wanda yake da buƙata ya sa sunan shi da account ɗin shi. Sai Allah sauwaka. Kuma ka ga mutane a comment section suna ta ajiye mai. Ban san da gaske ne ko yaudara ne ko suna samun ko ba sa samu. To kai baka san wanda zaka je ka ba zakkan ba ne. Wa atal mala kaji, ya Alhaji kai kaji. Zawil qurba, baka da makusanta ne? Sai sun ajiye maka number a account a comment section. Zawil qurba, baka da yan uwa a ƙauyen ku, baka da ƙauye ne? Zawil qurba wal yatama, baka san marayu ba? In baka sani ba, ka je masallatai da dama ce kana buƙatar sunayen marayu. To ka zo na garin Bukuyum ka ce to ina shugaban kwamitin marayu a Kano. Akwai makarantu ma na marayu musamman. To kan ka je gurin available za ka samu marayu. Zawil qurba wal yatama. Yanzu miskinai sai miskini ya ajiye maka number a comment section. Ai miskinai ga sunan barkate. Wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was sa'ilina.
Wannan aya ne tana buƙatar mu aiki. To daga cikin yaban da Allah ya ma masu ciyarwa, Allah ya yabo ga mu'mine. Okay, masu takawa suna ciyarwa. Sannan al'abara suna ciyarwa. Al'abara shine muka karanta innal abarara yashrabuna min ka'sin kana mizaj har zuwa wa yuqimuna ta'ama. Sunfi na uku, mu'minun, su ma Allah ya musu yabo suna ciyarwa. Da wannan Allah mai girma da kuka yake ce mana yas'alunaka 'anil anfali qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Okay, in kuntum mu'minin. Tito innamal mu'minuna, abin sani kawai mu'mine. Yanzu ka samu ka shiga wannan area to kai mu'mini ne, baka ciki khalas. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum, wajilat qulubuhum, zaka samu zukatan suna kadawa. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum, sai ce yunfiqun, suna kan ciyarwa. Ba wai sun ciyar ba ya gama, suna kan ciyarwa. To sannan Allah ya sake gaya mana muminai suna ciyarwa a ƙarƙashin suratul sajada. Innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dhukiru biha kharru sujada wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. To tatajafa junubuhum. In sai siffata masu imani da tahajjudi shine tatajafa, shine annabi ce wa salatul rajuli fi jawfil layli, can cikin dare ko bayan isha ne jawful layli. To kaga ma she karatun 40 nan nawayin ma ba gane ba, sai mutum ya zo ta inkari wai ba a sallar dare menene menene, kuma wallahi na karantar da shi 40 nan nawawiyya da kyau. Gashi nan wa salatul rajuli fi jawfil layli thumma tala tatajafa junubuhum anil madaji. Kaga nan ka karanta fi jawfil layli, to kaga kenan jawfil layli shine can cikin dare. Ba zai yi kuma cewa mutane suna tsaya suna sallan dare ni kuma yana ta musu inkari, ina ta musu kazafi cewa yan iska ne. A'udhu billahi. Ce suna kwasan yan mata da matan mutane, wai har da zaurawa. A to me ake yi kenan? To zai ce ana ta zinace zinace da su, wai har ana kama condom a ina, wai a gurin tahajjudi. To kaga irin wannan karatun, wala hawla wala quwwata illa billah. Kai dai ka kyautata wa mutane zato, amma ka zo kana ta kazafi, kaga wannan sai ka je gurin Allah dai zaka yi nadama over over. Almuhim, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, sai ce wa mimma razaqnahum yunfiqun. Abinda Allah ya azabta mu'minan nan suna ciyarwa. Yanzu siffa ta uku kenan. Mun samu wa muttaqun, mun samu wa al-abrar, mun samu wa mu'minun. To mu je mu samu ulul albab. Su waye ulul albab? Ma'abota hankali. Innama yatadhakkaru ulul albab alladhina yufuna bi'ahdi Allahi wa la yanquduna al-mithaq والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. Sirran wa alaniya. Akwai lokacin da zaka yi a ɓoye ne, akwai lokacin da kuma ya kama a bayyane ne. Sirran wa alaniya. Kuma wa yadra'una bil hasanati sayyi'a ulaika lahum uqubad dar. Jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Kaga yanzu ulul albab suna ciyarwa. Na biyar muna da ibadur rahman. Okay, yanzu zaka ga sufofi Allah ya ambata sufa sufa, zaka ga ciyarwa tana gurin. Ibadur rahman su.
Su ma sun kasance Allah ya siffata su da ciyarwa. Sai ce wallazina idza anfaqu lam yusrifu, in za su ciyar ba sa almubazzaranci, wa lam yaqturu, kuma ba sa ƙauro, wa kana baina zalika qawama. Shi ba baka dai tili sosai, kuma ba maka ƙauro can daidai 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 daidai, alhamdulillah. To kaga ibadur Rahman suna cewa yanzu mun samu siffofin mutane nawa kenan? Biyar. To sannan muka dawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka tambaye shi hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, ya ce ayyul islam khair? Okay, anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ayyul islam khair ya Rasulullah? A cikin ayyukan musulunci wani aiki ne mafifici? A cikin ayyukan musulunci wanne ne mafifici? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tut'imu ta'ama, ka ciyar da abinci. Sai nan wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Sannan ka ta sallama wanda ka san shi da ma wanda baka san shi ba. Wannan duk zuba kai musu ne zuba su okay. Amma zuwa yanzu ba ina an daina ba, mun zama marowata ba, sai aukin karatu. Karatu dai kam ana kan yi 24 hours yanzu karatu. To amma ɗabi'un babu, iyayenmu kuma karatun babu sai aiki. Ka duba, sun san haƙƙin makotaka. In an ɗanyi abun daɗi sai ka samu za a ɗan san makota, ko ba yawa ce to wannan na ɗan yaron nan, ɗan ƙaramin yaron nan a bashi. To kaga uwan in an kai ai ba ita ba yaron kawai za su ita ma ta ɗan taɓa ne. Amma yanzu gaba ɗaya sai dai ka ji kawai mutum yana soya soye a gidan shi, ko ana soya kwai a gidan shi, kan shi yana ta tashi kana ta Allah isa kawai. Kuma wasiyar manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, idza qabta maraqatan, mun karanta wannan wasiyoyin kwanakin bayan kai a bazar, in zaka yi romo ko farfesu a gidanka, fa akthir ma'aha, a yawaita ruwa, a tsula ruwa da yawa. Me za in an tsula ruwa ya Rasulullah ya za a yi? Ce wa ta'ahad jiranak, a san makota. To kaga musamman irin wannan lokacin yana da buƙatar lalle lalle mu dinga aiki da irin wayannan nassoshi, musamman ga azumi yana zuwa. Man fattara sa'iman, duk wanda zai ba mai azumi abun buɗe baki, to kana lahu mislu ajrihi, kana da kwatankwacin ladan mai azumi, ghaira annahu la yunqasu min ajri as-sa'imi shay'un. To daga cikin hadisi kaga hadisin farko kuma muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Ga hadisi na biyu, Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jannati ghurafan, a can aljanna akwai ɗakuna, yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha, ana ganin ciki daga waje, waje daga ciki, mana ta ko ina, ba irin ginin bulok bulok ba ne, ginin kwalba kwalba ne. Yura zahiruha, ana ganin waje, min batiniha. Yanzu dai ba window ka buɗe ba ko ƙofa, bayan da za a ce ka ga waje, kamar na kwalba ne kawai an sa kwalabe halas, daga ciki kana ganin waje, ya danganta da irin kwalban, daga can waje kuma kana ganin ciki. To sai Abu Malik ya ce wa ya Rasulullah, hiya liman, wannan gidajen na suwaye ya Rasulullah? Allah sa ce hiya liman atabal kalama, wanda yake magana mai kyau, magana mai taushi. Na biyu, wa at'ama ta'ama, mutumin da yake ciyar da abinci. Wa bata qa'iman wan nasu niya, kuma mutum ya kwana yana sallah mutane suna barci. Kaga ya kwana yana sallah, me yayi wannan kenan? Ba tahajjudin ba ne kenan. Ya kwana yana sallah mutane suna faman bacci. To akwai irin hadisin Imam Tabarani ya rawaito shi a cikin Al-Mu'jamul Kabir bi isnadin hasan. Sai Imam Al-Munzir ya sake kawo mana hadisin Abu Malik al-Ash'ari. Yanzu da rake shi Abu Malik a can ya ji Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya riwaya, shi yana gurin sai ya tambaya. Anan kuma ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jannati ghurafan yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha, a'addaha Allah ta'ala, ya ce liman at'ama at'ama. Allah ya tana da wayannan gidaje ga wanda yake ciyar da abinci.
Wa afsha salama, kuma mutumin da yake yaɗa sallama. Wa salla bil laili wan nasu niyam, kuma yake sallah da daddare mutane suna faman barci. Kaga kenan fiqhun tahajjudi ba a so ana tayar da mutanen unguwa. Wa salla bil laili, sai ce wan nasu me? Niyam, suna barci. Gama an sa speaker, overall speaker gaba ɗaya, kaga duk mutanen unguwa ma za su san ana sallah. Yanzu wani daga an hura speaker kawai, bai saba ji ba, sai aka zo aka kaga shikenan ka tayar mai da hawan jini. To ba buƙatar wai sai an sa speaker gaba ɗaya, iya gwargwadon buƙatar masallata. Amma cewa duk gari sai an san mun yi tahajjudi, a wannan irin sallar tamu ba, sai mu duba gurin Allah, Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Ana son ya zama da ikhlasi, da ikhlasi. To daga cikin hadisai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar akan ciyarwa, muna tare da hadisin Abdullahi ibn Salam. Abdullahi ibn Salam ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, afshu salam, ku dinga yada sallama, wa at'imu at'am. Okay, kaga yada sallama da ciyar da abinci, yau hadisan suna zuwa a gwame da yawa. Ya ayyuhan nas afshu salam, ya ku mutane ku yada sallama, wa at'imu at'am, ku dinga ciyar da abinci. To kuma gashi lokacin bukatan abincin ya zo sosai. Wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Za ku shiga aljannar Allah da amincin Allah. To kaga kenan lallai ciyarwa babban al'amari ne, musamman cikin azumin Ramadana. Wannan hadisi na farko kenan daga cikin hadisanmu na Ramadana shine me? Man fattara sa'iman, duk wanda zai ba mai azumi abinci ya ci, dabino ne, fattara sa'iman, dabino ne, ruwa ne, ko ma menene ka bashi dai abin da zai buɗe baki, to kana da kwatankwacin ladan shi. To daga cikin hadisan azumi a gurguje akwai kwadaitarwa akan sahur. Sahur, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hadisai da dama akan sahur. Yana cewa hadisin Sa'ad bin Sa'id bin Sa'idi, la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra. Mutane ba za su gushe ba suna kan alkhairi matukan suna gaggauta buɗe baki. To shi gaggauta buɗe baki yana tare da jinkirta sahur. Ga hadisin Abdullahi ibn Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma'sharal anbiya, su taron annaba, umirna bi ta'jili fitrina, an umarce su gaggauta buɗe baki. To kaga gaggauta buɗe baki sunna ce ta annabawa. Wa ta'khiri sahurina ko suhurina, suhurina, mu jinkirta cin abincin sahur shine suhur. Sahur kuma shine abincin ke. Mu jinkirta cin abincin sahur shine wa ta'khir suhurina wa an nada aymanana ala shama'ilina fi salat. To kaga buɗe baki ayi me? A gaggauta shi. Sahur kuma ayi me? A jinkirta shi. To akwai hadisan sahur da yawa. Daga ci akwai hadisin Anas ibn Malik, annabi sa ce tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Tasahharu, ku dinga sahur, fa inna fi sahuri baraka, domin cikin abincin sahur akwai albarka. Daga cikin albarkan abincin sahur, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alal mutasahhirin. Allah da mala'ikun shi suna salati ga masu sahur. Daga cikin albarkatun sahur, kwaikwayo ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin albarkatun sahur, kana daga cikin albarkatun sahur, kana kwaikwayo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma kana saba ma ahlul kitab. Annabi sai ce faslu ma baina siyamina wa siyami ahlil kitab aklatu sahar. Bambancin azumin mu da nasu shine cin sahur. To kaga kenan sahur albarka ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ce koda da shan ruwa kar ku bari. A hadisin Abi Sa'id al-Khudri ya ce as-sahur kulluhu baraka, dukkan shi koma menene albarka ne. Sannan ce fala tad'uhu walau an yajra ahadukum jur'atan mimma. Kada ka bar sahur koda ka sha ruwa ne, kwankwaɗa ruwa ɗaya kar ka bari, domin Allah da mala'iku suna salati ga masu yin sahur. To sannan an fi so a yi sahur da dabino, kamar da kaga an fi so a yi a buɗe baki da dabino. To haka nan ma wajen sahur, Abu Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ni'ma sahuril mu'min at-tamr. Kaga mu'min bai ce ni'ma sahuril mu'min at-tamr, ma dalla da abincin sahur ɗin mumini dabino. Yau ka samu dabino ne za ka yi sahur da shi, jama'a ba an ce wai lalle shi kaɗai kawai za ka ci ba. Kamar da za ka yi buɗe baki, ai ba dabino kawai kake ci ka ce alhamdulillah. Maybe kana fara da shi sai kuma wani abu ya biyo baya, ko ka samu dabino da za ka yi sahur da shi, to sannan kuma sai wasu abubuwa su biyo baya. To yana da kyau wajen sahur a dinga ta'awun. Maybe akwai gidajen da su tashi ba su da abincin da za su dafa. Haka nan wajen iftar a dinga ta'awun. Ka duba dai mutanen Makka, Madina, musamman mutanen Madina, ka duba yadda suke iftarus sa'imi, buɗe bakin masu azumi. Ka duba dai a farfajiyar masallaci da shi kanshi cikin masallaci yadda ake kawo abinci, shinkafa kaza, shinkafa kaza, hadda apple, kai hadda juice, hadda dabino, hadda wasu abubuwa ne fur za ka samu an tara mutum ɗaya. Ga ƙawa, ga shayi, abin da kake so, ƙawa kake so ko shayi ne za a zuba maka, ga ruwan zamzam, kuma za a dinga riƙe ka dan Allah ka zo ka yi iftar tare da mu, dan Allah, dan Allah, ce jazakallahu khair, dan Allah gobe ka dawo. To kaga ne yanzu mutum ya dan san yankan tsiran shi na 500, in ya ganka daga can ma sai ya sa shi aljihu. Sai ya sa shi aljihu, ma'ana ba so ya bismillah bismillah. Su a can kyauta ya musu yawa, an musu tadribi akan kyauta. Mu kuma a nan zaka samu dai kamar rowa tana so ta mana katutu. Wallahu musta'an. Yana da kyau a dinga ta'awun, wanda aka san ba su da shi a iya siyan koda shinkafa rabin mudu ne a tura musu da shi, a ɗan siya musu Lipton da shuga. Ka duba shuga fa, shuga akwai gwangwami yana so ya kai nawa? 400. Maybe a ce 370. Wasu ba sa son wai 70, ɗari talatin talatin, ya ce kawai 400 kawai shi 400. Shekaru baya kuma za a ce wai buhun shugan ne gaba ɗaya. Kaga yanzu ka haɗa mudu mudu a mudun gaba ɗaya sai ya koma nawa kenan? Yanzu kuɗin mudu shine kuɗin buhu a da, kuma ba da daɗewa ba, ba da daɗewa ba. Kuɗin mudu shine kuɗin buhu. To ka duba kuɗin mudun shinkafa, to shine ma buhunhunan shinkafa a ɗaki, buhunhuna. To ballanta yanzu a ce maka madara, madara mudun shi ma ka samu zai iya siya maka buhunhuna a da. To abubuwan da sun fara canja da yawa. To lallai talaka da yana buƙatar tallafi. Allah mai girma da kuka ya tallafa mana. Daga cikin hadisan azumi yau muna tare da addu'o'i. Addu'o'i. Daga cikin addu'o'i Allah ya gaya mana wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Yana daga cikin addu'o'in da Allah yake karɓa in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, da'watu sa'im, addu'ar mai azumi karɓaɓɓiya ce. To kaga kenan sai mu dage da me? Addu'o'i. To sai mu gane ma tukunna me za mu roƙa. To sai ka gane mai za ka roƙa ma tukunna. Yana da kyau mu sa hankali a addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka tattara mana alkhairin duniya da lahira. Yanzu dai daga cikin damuwoyin ɗan Najeriya na ɗaya akwai al'amuran talauci. To kaga sai ka sa shi a gaba sosai, kamar da Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay, wa antal akhiru falaysa ba'daka shay, wa antal zahiru falaysa fawqaka shay, Wa anta al-batin falaysa dunaka shay, iqdi anna ad-dayna wa aghnina min al-faqr. Ka wadatar da mu barin talauci ya Allah. Sannan a cikin azkarus sabahi wal masa, Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri. Wannan fa safiya da maraice su uku uku ba. Su uku za ka yi da safiya su uku, maraice su uku. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min adhabil qabri, la ilaha illa ant. To mu sa irin wannan addu'o'i da suke zuwa mana kullun kullun. Sannan kuma ka nemi Allah ya yalwata maka. Kama Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Rizqan tayyiba. Kuma a cikin sallolin mu kiyaye addu'o'in sallah. Duka yawancin wannan abubuwan suna na sallah. Kafin kai sujjada ka dago, kai kuma mu sake koma musamman irin tarawih tarawih. Sai ka sa kai ka rasa yaya muke wai sallolin namu ne, Allah yana karɓa kuwa? Ce wallahi ko kai ka ce karɓi wannan sallah, ce wallahi ba na so. Ba nutsuwa sai sauri. To kaga ya kamata an dago mu nutsu, Allahumma ighfirli warhamni wahdini wajburni wa'afini warzuqni warfa'ni. Kaga ajanda ta shida shine me? Warzuqni, sai me? Warfa'ni. Yana da muhimmanci sosai. Warzuqni, warfa'ni. Ka duba jarin mutane da dama ya kakkare. Za ka ga da shago a ciki a lokacin kaya na arha. To amma yanzu ba, yanzu ya tattara ya tattara sai a ce a ina kuɗinka bai kai bai. Da za ka samu yana iya ɗauko buhun shuga, yanzu kuma buhun shugan ya fi ƙarfin shi. Da za ka samu yana iya ɗauko buhun madara ko buhu biyu ma, ya zo ya farke kwana ɗaya biyu ya ƙare. Yanzu ba, babu. Za ka samu jarin mutane da dama ya yi ƙasa ƙasa. To muna da buƙatar ne mu sa junan mu a cikin addu'a. Bi idnillahi ta'ala, lokaci ne na Ramadan kuma lokaci ne na amsa addu'a. Musamman lokuta biyu zuwa uku. Ok, to mu ƙara huɗu, biyar. Lokaci na farko shine ka farka da daddare. In ka farka da daddare, kuma ka yi ƙoƙari in kana son addu'o'inka su zama karɓaɓɓu, ka yi alwala lokacin da za ka kwanta. In ka kwanta sai ka tashi, sai ka fara la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ka zo subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To sai ka kawo me kake buƙata. To zaka ga ijaba. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ce rabbi firli, an gafarta maka. Amma tabbas yanzu na san ba gafara ba ce ko muke buƙata ba. Ya akwai wasu abubuwa da suke bebe ne. To za ka yi ɗauko irin jinsin addu'ar sallar nan, Allahumma ighfirli warhamni wahdini wajburni wa'afini warzuqni warfa'ni. To insha Allah za ka ga Allah ya amsa maka. Lokacin farko ke. To sannan shi mai azumin yana da addu'a karɓaɓɓiya tun daga sahur ɗinka har buɗe baki. Mu dage da addu'o'i. Sannan lokaci na uku, tunda ana kiran sallah, tsakanin kiran sallah da iqama mu dage da addu'o'i. Addu'a ba a mayar da ita tsakanin kiran sallah da iqama. Sai dai ban cika condition din ba shi. In na cika condition Allah zai karɓa ba. Amma ban cika ba shine Allah ba zai karɓa ba. To sannan guri na huɗu a cikin sujjada. Guri na biyar bayan tahiya kafin sallama. Zaka samu inda wuraren yawanci muna shaf shaf. Sai ka ga an kira sallah musamman magariba ce to malam bismillah, malam bismillah. Ko salati ba za a bari yayi ba. Salati wannan ba za a bari yayi ba. Ballanta kuma a ce muna da buƙatu mu yi addu'a. Minti 2 ka ga an kosa. In an ce an kira sallah 6:35, to za ka ga a bot an ce shiga sallah 6:35. To ga ko numfashi ma babu ke. 6:35 ta ne kama 6:35. To kaga ga bukatu kuma muna wasting lokuta da yawa. To lalle an kira sallah mu tsaya mu addu'a. Can bayan tahiya kafin mu sallama dage da addu'a ya gurin. To sannan kuma har yanzu lokacin buɗe baki yana da kyau nutsu. Kafin buɗe baki lokaci ne na karɓar addu'a. In dage da addu'a.
Domin addu'ar mai azumi ba a mayar da ita. To sannan mu dage da sauran gurare, kamar a ce ranar Juma'a, maybe za mu samu jumo'i guda huɗu ne a cikin Ramadan. To musamman irin bayan la'asar ɗin nan, ko tun liman ya zo ya hau kan mimbari, to har a ƙara sallah, in ka dace, khalas. Daga hawan shi kan mimbari, kaga zai "Assalamu alaikum wa rahmatullah", sai shi kuma ladan ya kira sallah. Ok, kaga wancan gurin mun sake samun shi, immediately an ƙara kiran sallah, kaga za ka sending messages ɗinka zuwa gurin Allah. To sannan maybe a cikin addu'o'i na shi na ce "Allahumma hdina fi man hadayt wa afina fi man afayt, Allahumma inna na'udhu bika min jahdi al-bala wa daraki shaqa wa su'i", kana ce amin, ya ce to duk da kai a ciki, khalas. Ko a cikin sallan, cikin sujjada, ko bayan tahiyya. To kaga duka dai wayannan guraren suna na a cikin sallah ne. To Allah mai girma da kuka ya datar da mu fi duniya wal akhirah. Allah ya sauƙaƙa mana. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء، اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم نفس كرب المكروبين، اللهم نفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك علما نافعا، اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا، ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى.